Assalamu alaikum jama'a masu mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan tasha muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da makomar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ko Arda Güler. Shin wai ina ɗan wasan nan zai tafi? Shin zai ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya ko kuwa? Wai shin ya maganar Mbappe da Bellingham ne? Shin wai da gaske ne 'yan wasan nan sun da kan ganiyar su? Bayan nan mai sauraron mu, tabbas muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da furucin da mai horo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan Frenkie de Jong. Wai shin wani batu akan wannan ɗan wasa? Na daɗi ne ko aka san haka? Duk da cewa ƙungiyar ta Liverpool ita ce yanzu take kan ganiya, amma ba mai horarwa fa ya nuna rashin jin daɗin sa a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Abu ne da kamar wuya Gabriel Jesus ya ci gaba da zama da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Duk a cikin wannan shiri namu ne, ku biyo mu daki-daki mai sauraron mu domin jin ƙarashin wannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, za ka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti, domin hakan shine zai baka damar samun sauraron labaranmu na zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba a duk inda kake. Idan kuma ka jima, muna fatan za ka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. Mun gode. To masu sauraron mu, bar wannan shirin namu ya dangana zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda al'amari ya bayyana daga wasu kafafen yaɗa labaran. Ta tabbata cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta saki na dafe ga ɗan wasan ta Dani Olmo. Kamar yadda rahotanni suka bayyana da dalilai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa Dani Olmo rijistar rabin shekara, wanda hakan yana cewa tabbas a wannan wata na Januwari ɗan wasan rijistarsa za ta ƙare, a inda aka sharɗanta cewa tabbas in dai har dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta yi wannan ɗan wasa rajista ba, to tabbas zai iya barin wannan ƙungiya a matsayin ɗan wasan kyauta. Wanda kwantiragin wannan ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kasance da sharuɗa: muddin bai samu cikakkiyar rajista a ƙungiyar ba, an ba shi zaɓin zai iya tashi daga wannan ƙungiya. Ta ɓangaren ɗan wasan, kamar yadda ya bayyana, ya nuna cewa baya da ra'ayin tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sakamakon ya sha wahala da ƙaƙanikayi kafin ya samu damar shiga wannan tawagar ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, me za ku ce dangane da wannan al'amari? Maganar gaskiya, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kamata a ce ta yi mai yiwuwa ta ga ta sabunta kwantiragin wannan ɗan wasa kafin lokacin da za a fara samun matsala karatu. Sakamakon kowa idan ya duba da Dani Olmo ya kasance ɗan wasa mai kyau kuma ɗan wasa mai bada gudunmawa a cikin wannan ƙungiya ta Barcelona. To masu sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Arsenal tana yi wa tayin kwantiragi izuwa 'yan wasa guda uku. Za mu iya cewa fa waɗannan 'yan wasan za mu iya cewa su ne zuciyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasa na farko shine dai ɗan wasa Mohamed Salah, sai Virgil van Dijk da kuma ɗan wasa Alexander Arnold, wanda rahotanni suka bayyana tabbas wannan ƙungiya ta Liverpool ta nuna sha'awarta da su sabunta kwantiragi, duk da cewa idan ba za mu manta ba, a kwanakin da suka wuce, ko kuma mu ce watanni, 'yan wasan sun bayyana cewa wannan lokaci fa shine lokacin sa na ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman ɗan wasa Mohamed Salah. To ya kuke gani, shin wayannan 'yan wasa za su yarda su amince da ƙudurin ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin sabunta mata kwantiragi, ko kuma kuna ganin 'yan wasan za su nemi mafita ne domin tafiya wata ƙungiyar ta fara sabuwar rayuwa? Amma kamar yadda rahotanni suka bayyana, idan ma fa ɗan wasa Muhammad Salah ya ƙi amincewa da sabunta kwantiragi da kuma ɗan wasa Alexander Arnold, to wataƙila fa ɗan wasa Virgil van Dijk ka iya canja ra'ayinsa domin zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, sakamakon duba da la'akalin alƙaluma yadda suke bayyanawa, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanya ido akan ɗan wasa Alexander Arnold, ta bayyana cewa tana buƙatar sa. Shi ma ɗan wasan alamu sun nuna yana buƙatar sa. Ɗan wasa Muhammad Salah da batun ya riga da ya fassara wannan al'amari nashi a matsayin cewa zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tun lokacin da suka yi wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun a farkon kaka. Wataƙila za mu iya cewa ɗan wasa Virgil van Dijk ya iya haƙura ya ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya, sakamakon shine har yanzu bai furucin fa barin wannan ƙungiya, ko kuma mu ce in ma ya furucin, ba wani furuci ba ne mai dogo, kawai furuci ne a taƙaice. Idan muka yi waiwaye dangane da champion ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, tabbas za mu iya cewa fa wannan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya zo mata da abun mamaki, duba da yanayin yadda ƙungiyar take tashi take kama manya-manyan ƙungiyoyi take mata dukan sakwaran Lagos babu ƙaƙƙautawa, a inda za mu iya cewa tsautsayi ya kusa shiga, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona da ke La Liga ta kusa rikita mata lissafi. In ban da ma a ce an samu penalty fa, da tuni za a iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta karya tarihinta na har yanzu babu wanda ya samu nasara a kanta a wannan kaka ta champion da aka fara. Wanda tabbas mai horarwa Arsenal ya bayyana Jin daɗinsa dangane da ƙoƙarin da 'yan wasan nasa suka yi, har inda ya bayyana cewa tabbas wannan wasa bai ji daɗinsa ba, kuma zakakurancin da 'yan wasan suka nuna a cikin wannan wasa kwata-kwata bai lamunta da shi ba, kuma baya son ya sake ganin hakan ta faru. A nan fannin kuma, kamar yadda jaridar One Sport ta bayyana, dan wasa Lamine Yamal ya kasance ɗan wasa na uku a duniya a wannan shekara da aka fi searching ɗinsa a Google, kamar yadda jarida ta bayyana. A inda ta farko za mu iya cewa Iman Caleb, sai Mike Tyson, sai kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona matashi mai tashe, wata ko ɗan wasa Lamine Yamal. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dole ta yi alfahari da wannan yaro nata, sakamakon duba da a shekarun nan nasa har ya kasance a cikin wannan matsayi na kasancewa na uku wanda aka fi searching ɗinsa a Google. Tabɗijan. Bayan nan, mai sauraro, za ku ji cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda rahotanni suka bayyana, wanda hakan ya nuna cewa daga bakin mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin, wata ko Mikel Arteta, ya bayyana cewa wataƙila fa za su iya sallamar wannan ɗan wasa, wata ko Gabriel Jesus, a watan January ɗin nan mai zuwa. Duba da yanayin rashin ƙoƙari ko kuma ce rashin karɓar da ƙungiyar ta masa. To fa magoya bayan Arsenal, shin menene shawarar ku dangane da wannan al'amari na sallamar ɗan wasa Gabriel Jesus zuwa wata ƙungiyar? Shin kuna ganin hukuncin da mai horarwa Arteta yanke ya daidai ko dai akwai gyara a cikin wannan al'amari nasa? Waiwaye adan tafiya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin jin maganganun da mai horarwa Hans Flick dangane da ɗan wasa Frenkie de Jong. A inda mai horarwa ya bayyana cewa tabbas yana ɗan jin raɗe-raɗi da zage-zage da kuma wasu maganganu marasa daɗi dangane da wannan ɗan wasa Frenkie de Jong, akan batun cewa wai shin wannan ɗan wasa menene amfanin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Shi ba ci ba, shi ba assist ba, shi ba creating chances ba, shi ba tara ba, shi ba wani abu ba. Ya kamata a ce ya tashi daga ƙungiyar nan fa. A inda mai horarwa ya bayyana cewa tabbas fa wannan zance fa baya jin daɗin sa, kuma ya kamata a ce a daina irin wannan batu. Shi matsayin Frenkie de Jong a garinsa ya kasance ɗan wasa ne wanda ke taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ya kasance mukulli ne a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ta ko key player ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ya kasance ɗan wasa mai bada gudunmawa domin samun nasara. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, me za ku ce dangane da wannan batu da mai horarwar ku ya faɗi dangane da Frenkie de Jong? Shin kuna ganin wannan batu da ya akan Frenkie de Jong ya yi daidai ko dai akwai canjin lissafi a cikin wannan al'amari nasa? To masu sauran, bari mu yawaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji wainar da ake toyawa. Shin wai mai daɗi ce ko kuwa? Kamar da rahotanni suka bayyana fa, har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen tana nan ta sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sa mata matsin lamba akan matashin ɗan wasan ta ɗan asalin ƙasar Turkiyya, wato ko Arda Güler. Wanda har yanzu kama yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen tana nan ta yi matsin lamba domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa nata ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Amma daga baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mai da martani akan batun cewa bai kamata a ce Bayer Leverkusen tana ci gaba da wannan zance ba, wai shin bata ga rawar da ɗan wasan yake taka a cikin wannan ƙungiya ba? Ya kamata fa a ce ta canja batu, ta je ta nemi wani ɗan wasan. Daga fannin ɗan wasan, zamu iya cewa shi ma fa ya goyi bayan ƙungiyar tasa, wato ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a inda ya bayyana cewa zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mutuka raba takalmin kaza. A inda ya ƙara da cewa barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasan kyauta ko kuma dindindin bata taso ba. Amma fa ba a nan take ba, an danne bodari kai. Kada ku manta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma ta sa ido akan ɗan wasan ta, ko Florian Wirtz. Shin ba kwa ganin wani abu zai iya faruwa? Ba kwa ganin cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen za ta iya amfani da waccan dama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi mata akan ɗan wasa Arda Güler ta hana ta ɗan wasa Florian Wirtz, duk da cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙwallafa rai akan ganin cewa ta kawo ɗan wasan ya mai gurbin ɗan wasa Luka Modric? Bayan tashin wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Atalanta, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin wannan wasa fa zamu iya cewa fa ta sha da ƙyar. Da ƙyar aka sha ya fi da ƙyar aka kama ni, in ji Bahaushe. A inda za mu iya cewa daga sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun fito suna ta maganganu dangane da wannan nasara da suka samu. A inda suka ce daman fa mun riga da mun gaya muku, muddin wayannan 'yan wasa suka dawo kan ganiyar su, to tabbas fa sai dai a haƙuri. Duba da yanayin ɗan wasa Jude Bellingham tun daga wasan da suka fafata a farko, a lokacin da ya fara zira ƙwallo fa, yanzu haka zamu iya cewa ɗan wasan ya jera wasa shida yana zira ƙwallo, wasa shida ƙwallo shida, assist guda uku. Ta fannin ɗan wasa Kylian Mbappe, za a iya cewa shi ma fa ɗan wasan fa yanzu ya dawo kan ganiyarsa, ya gano lissafin ƙungiyar. Duba da yanayin yanzu ɗan wasan shi ma fa yanzu a wasa guda biyu zuwa ne ko kuma uku, shi ma fa ya samu nasarar zira ƙwallaye guda biyu.
Wanda tabbas daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna ganin cewa tabbas waɗannan 'yan wasa sun riga da sun dawo gane su, sai dai a haƙuri, sai dai a jira. To ba mu san dai za ta kaya ba. Daga sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun bayyana cewa tabbas fa ba girin girin ba te mai. Dalilin su ko anan shine tabbas tunda ɗan wasa Vinicius Jr ya dawo, to tabbas yanzu ɗan wasa Mbappe zai samu ƙarancin zira ƙwallaye a wannan lokaci. To masu sauran mu, da haka da haka za mu iya jan labulen wannan shiri namu ne. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kada ka danna ƙarar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinkaye shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba a duk inda kake a faɗin duniyan nan. Idan kuma ka ji ma'ana tasha, muna fatan zaka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.